Da gwaninka akwai bala'in daɗi, komai ta kasance wata ran za ka ji daɗi. Jin mai ƙaunar ka zai sanya ka nishaɗi, ga tambara na doko, barka da sallah, Anti Farida. Hajiya Farida, uwar gida, Hajiya Farida tana kyautata min, na gode Hajiya Farida. Idan na taho da kuka kan Hajiya Farida, tana taimaka min share hawaye na Farida. Ina ji da wanda yake tarban Hajiya Farida, ina kushe wanda yake kushen Hajiya Farida. Uwar gida mata ga tigana Hajiya Farida ta wuce sauran mata Hajiya Farida. Ga fara'a ga tausayi Hajiya Farida, tana taimakawa yan uwa Hajiya Farida, tana taimakawa abokai Hajiya Farida, tana taimakawa makwabta Hajiya Farida. Sanadin Farida Tigana ya yi min karamci, a sanadin Farida Tigana ya yi min halarci. Ina ji da kowa Abubakar bana mutunci, ku zo mu zauna wata rana tilas a saba. Haƙora da harshe sun saba in za a duba, tare na da kowa babu faɗuwa sai riba. Waɗansu na san taron mu da ku, wasu ba su so ba. Idan na yi sallah ni sai na roƙi Rabba, duk wanda ya shiga a tsakanin mu sai ya ji kunya. Hajiya Farida ga baitukan Abubakar kashe kunya. Ina gaida ke ya Farida mai kyawun halayya. Uwar gida ga Tigana, maman Hakima da Zara, maman su Kausar, maman su Maima. Ina gaida ke ya, ina gaida ke ya. Barka da sallah, na ce barka da sallah antina. Da kyautatawa da kuma karamci da kuma halarci, sai me gidan karamci, gidan mutunci sun ne da komai girma ne. Mama Hakima, Mama Hakima, Maman Zara, Maman su Kausar, Maman su Kausar, Amina Maima. Safiya in ta waye, tsuntsaye na shawagi, ji Abubakar kashe kunya waƙa ne kuma zance in mai baiti can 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 KMS gidan Hausa.
'Yan biyu ne.
Adamu Shartana.
Cameraman ɗinmu, come close, please.
Nan ba a samu ba. Nan a duka dawowa.
Ina gentlemen of the press. Please. So, cibiya ta tallafawa bayan Allah marasa masu rauni, mata da ƙananan yara, wadda Hajiya Farida Abdulrazak Tigana ta assasa. Duk shekara takan gudanar da irin wannan hidima, a je asibitota a ba da tallafi, kuɗin magani da sutura da sauransu. To bana ma ga Allah ya kawo mu wannan asibiti, kuma kin ce babban baƙuwa wurin wannan taro. Ga mu Allah ya kawo mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan takaitaccen jawabi zan nemi ita founder ɗin wadda ta assasa ta ɗan gabatar da takaitaccen bayanin ta, daga bisani kuma sai ki bayanin sanya albarka, shi kuma mai girma MD sai jawabin shi na godiya. Hajiya.
Ziyara mai Sanata Hassan Muhammad Nasiha da MD na wannan asibiti, media staff, members ɗin wannan ƙungiya Sex Work Initiative, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato makasudin zuwan mu nan shine a kowace shekara, kamar yadda sakataren Sex Work ɗin ya faɗi, Malam Bashir Ahmad, cewa muna kan celebrating ɗin shi don akwai marayun da muke ɗauka within duka 14 local government. Sannan mukan ziyarci asibitoci. Daga cikin asibitin da muka ziyara, wagga kullum ita ce ta farko wadda muke ziyara saboda mu tallafa ma yara, mu yi celebrating ɗin ranar nan ta World Orphans Day kuma da vulnerable children, saboda mu nuna musu da cewa lallai ba su kaɗai ba ne, ko baka da galihu Ko kuma kana maraya, lalle lalle akwai mutane tare da ku. Kamar yadda kuka gani, ga matar mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara tare da mu, tana celebrating ranar nan ta marayu tare da yara. To wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi kan wannan.
To, Your Excellency, kin ji takaitaccen jawabi.
Mata, maza da mata waɗanda an na wannan wuri mai albarka, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wani masu magana ba.
Wannan taro, ko in ce wannan ƙungiya, mun sani tana iya ƙoƙarinta a kowane lokaci ba tare ma da tallafawa gwamnati ba, suna yi ne ta ƙashin kansu. Kuma muna masu addu'a da fatan alheri. Kuma mun sani suna yin abubuwan nan saboda Allah. To mu ma insha Allahu za mu shiga ciki, za mu ga menene za mu iya yi namu ƙoƙari a matsayin gwamnati wanda za mu ƙara ma ƙungiyar ƙarfi da tallafawa. Kuma muna godiya da irin yadda suka kula da yanayin yara da marayu da dai sauransu. Insha Allahu za mu yi iyakar ƙoƙarinmu. Kuma muna godiya, kuma muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya biya ku. Allah ya sa abin cikin mizanin ku. Mun gode sosai kuma Allah ya ba da sa'a.
Asibiti. Dama patients masu zuwa na talaka. Asibiti na ana ba da magani kyauta, allura kyauta, komai kyauta. Ne sanadi wanga asibiti. Amma kwanan ga ba mu samu irin wannan magani sosai wannan muke ba su. Amma zuwan ku yau na ga za ka kun zo ku taimake wannan mara laha, wannan yara. Lallai mun gode sosai. Za su ji daɗi kuma mun ji daɗi kun zo. Mun gode.
Gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗe ƙofar samu.
Foundation na taimako. Dami dami kin ka amfana da shi?
Allah ya rufe asiri, mun gode, mun ji daɗin alkhairin da kuka kyautata mu, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Ta. To wani kira zaki da masu hannu da shuni irin wayannan su zo su ci gaba da taimakawa?
Allah ya ba da iko da izini, Allah ya ba su ƙarin gwiwa su taimaka ma wanda bai da shi, Ubangiji Allah ya ƙara ƙofar samu, mun gode, Allah saka da alheri.
Zaki ma wannan baiwa Allah.
An gode ƙwarai, an gode, an gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya biya.
Dami dami ne da ke ka amfana da shi?
To na ga angwale na kuɗi kenan, kuma na ga kaya cikin leda.
Na kuɗi kenan. Ta.
Allah ya saka da alheri, ban gode ƙwarai, Allah ya biya bukatu.
Ta.
Farin ciki, mun murna, mun ji daɗin wa shigowa da kun kai. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaka, Allah ya ba da abin da ake nema, kuma Allah ya tsare ku ya kare ku da shirin maƙiya da mahassada.
Ta.
Allah ka taimake mu, Allah ka shigar mana gaba.
Ta. Marayu ta duniya. Kuma wannan gidauniya ta kawo maku wannan tallafi, wani godiya zaki ma wannan gidauniya?
Mun gode, mun gode, Allah shi biya, mun gode, Allah ya ba da lada.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe basira, Allah ya ƙara wadatawa.
Ta. Ta amin.
Mun ji daɗi, mun gode.
Ta.
Mun ba da gaisuwa, mun ba da
Ah, raga ta ita ce.
Daga nan za a
Initiative wadda Hajiya Farida ta assasa. Yanzu ga mu asibiti ta biyu, kamar yadda kuka gani an je asibiti ta farko, yanzu ga mu asibiti ta biyu, kuma ga mai masaukin mu a daidai wannan lokaci, Dr. Hassan. So Your Excellency, sai a ci gaba da ba da abin nan ko sai an ƙara jawabi, sai a ci gaba da abin nan. Kamar yadda ka ji na yi bayani cewa wannan cibiya ta Sasbuk Initiative Center for Supporting Vulnerable Households, Women and Children, funded by Hajiya Farida Abdulrazak Tegana, tana celebrating World Orphans Day. So akan zo a zagaya domin samun marayu da kuma yara marasa galihu domin a tallafa musu. Mai daraja matar mataimakin gwamnan jihar Hajiya Rahamu, Distinguished Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ita ce babbar bakuwa. Ba za a bata baya ba, da kanta ta zo domin ta albarkaci wannan taro ta kuma ƙarfafa ma ita wadda ta assasa wannan cibiya. To shi ya samu ta a wannan asibiti kuma a wannan wuri naku domin a raba masu kuɗaɗe da kuma kayan sutura da man shafi da sabulai.
Assalamu alaikum. Mai daraja Her Excellency, matan mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Hassan Muhammad, Senator Hassan Muhammad Nasiha, Doctor of the duty na today na wannan asibiti, staff in Sesbok Initiative, media crew, da kuma jami'an tsaro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda sakataren Sesbok ya muku bayani, a taƙaice dai zan gaya muku musabbabin zuwan munan shine a kowace shekara mu ƙungiyar mu takan yi celebrating in World Orphans Day saboda mu nuna musu cewa muna tare da su, ba su rasa uwaye ba, sannan da waɗanda ba su da kuma galihu su ma muna tare da su. A matsayin haka ne kuka gan mu tare da mai girma Her Excellency Hajiya Rahamu Nasiha. Mun zo nan saboda su san da cewa su ma suna tare da su, kuma ba su rasa kowa ba, kuma suna da galihu yadda kowa ke da galihu. Sai muka zo nan, abin da muka zo da shi kayan sanyi ne saboda mun ga lokacin harmattan ne, da man shayi da sabulu, sannan da ɗan wani ɗan canji wanda za a ɗan ƙara. Assalamu alaikum.
Mata da maza da marasa lafiya da duk kuma waɗanda muka zo tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan foundation ne wanda yake ya daɗe ana yin shi, kuma yana taimakawa ta kowane ɓangare wurin tallafa ma yara da marayu. Kuma muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da abin da suka yi, Allah ka sa shi cikin mizani. Insha Allah kuma za mu ƙara tallafawa a cikin tallafin da suka yi. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To da wannan jawabi na Her Excellency.
Kuma mun yi farin ciki, mun yi murna ƙwarai da wannan tallafi da aka ba da. In fact, ni ɗan jiha ne, ɗan 'Yan Kuza ne, kuma ban san da wannan ba gaskiya sai yanzu. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske saboda mafi yawanci za a ga suna da ɗan abin nan naƙasu wajen abin da ya shafi harkar gina jikinsu da kuma ɗan tallafin masarufi. Saboda haka wannan abu ne wanda zai ƙara encouraging ɗinsu ƙwarai da gaske, kuma su san ana tare da su, kuma su san an kula da su. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Akwai wani wanda bai nan ne? To, ba ni zaki masa.
Wace ce a bata? Bahillata ce? Kun koma da
Lafiya lau. Ya mai jikin? Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Masu kayan hannunsu su matso kusa kusa. Masu kayan hannunsu su matsa kusa da
Shi ke kyauta a rayuwa ce babu ko da gani ne kai ka san ya wuce ne. Babbar giwa sadauki ango na Farida.
Ma matan mataimakin gwamna bisa ga wannan tallafi da tabba ɗan ɗanki da kuma wannan foundation na Hajiya Tigana.
Mu yanzu babu abin da za mu ce mata sai dai mai mata godiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya ba su abin da suka nema duniya da lahira. Allah ya ƙara ruwa asiri.
Mun kura. Wani godiya za ki yi ma wannan foundation da ya zo ya tallafa haka da sauransu?
So muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya taimaka mana.
Amin, amin. Yawwa.
Wallahi alhamdulillah.
Ok, shine.
Eh.
Dami dami aka baki a wannan tallafi?
Da kayan sanyi da kuɗi da sabulu da mai.
Bari ta yi To wani godiya za ki yi ma wannan ƙungiya da kuma ita matan mataimakin gwamna ta zo ta baku?
Mun yi godiya, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah shi biya, Allah saka da alheri.
Bari za a kawo, bari bari, kwantar da hankalinki, za a baki.
Zinariyar kusa tare da
To gashi mun ziyarci wannan asibiti ta asibitin Yarima. Kina da mara lafiya a wannan wuri?
Ina da mara lafiya masu ciwon sikila guda biyu da nake fama da su.
Da wani da wani da wani?
Da Hisham da Halima.
To yanzu wa abe da lafiya a cikin su?
Yanzu wannan dukansu ciwon ƙafafu suke yi, amma wannan nashi ya fi na wannan tsanani. Sai na zo da wannan, in aka gama da shi, shi kuma wannan sai in kai shi inda ake ɗiba su a ba su magani.
To gashi
Amma yanzu shi wannan shi ne bai iya tafiya, kuma ta ƙafar ta yi sauƙi. Sai dai ta abun na bata magani, shi kuma sai ta fara hushi, ta tafi ba ta yi hushi ba. Saboda ƙaramin ƙarfin mu sai na kwantar, aka kwantar da wannan, sai ban nuna musu wannan ba, sai an gama da wannan sai in ba da wannan.
To gashi wannan gidauniya ta ɗan kawo maku ɗan tallafin kaya da 'yan kuɗaɗe dai wanda dai za su ɗaya amfani da su. Wani godiya za ki yi ma wannan matan mataimakin gwamna da kuma wannan foundation?
Gaskiya ba ni da abin da zan ce sai dai mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara buɗi na alheri, Allah ya ƙara rufa asiri.
To Ubangiji Allah ya shi ba da lafiya.
To amin.
Allah ka ɗauke matsaloli.
To amin.
Ta nan za ki dawo. Ga ta nan.
Matan mataimakin gwamna Hajiya Farida Abdulrazak. Ga matan mataimakin gwamna.
Da san yau ranar marayu ta duniya ce. Shi ne aka kawo muku wannan kayan.
Ga sakataren
Um,
Your Excellency, kamar yadda kike gani, wannan ita ce asibiti ta uku da aka zo bayan an baro King Fahad da aka je Specialist Hospital, yanzu kuma ga mu babban asibiti ta Gusau, wato General Hospital. A ci gaba da ba da wannan tallafi da wannan cibiya ta Sasbak Initiative take, wadda Hajiya Farida Tigana ta assasa. Muna yanzu haka muna masaukin bakin mu, sakataren wannan asibiti, Malam Sanusi Muhammad Ji, ga mu nan tare da shi. Ba tare da bata lokaci ba, da izinin Her Excellency za mu buƙaci founder Hajiya Farida domin ta gabatar da takaitaccen jawabi a daidai wannan lokaci da muke a cikin wannan asibiti. Hajiya Farida, bismillah.
Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mai girma Hajiya Rahamu Sanata Hassan Muhammad Nasiha, wato matar mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Muhammad Hassan Nasiha, sakataren wannan asibiti, staff na Facebook Initiative, media, sannan jami'an tsaro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da izinin ki mai girma Her Excellency Hajiya Rahamu Sanata Muhammad Hassan Nasiha, za mu yi jawabi ɗan takaitaccen jawabi
Don Allah, don Allah a saurara, don Allah ku yi shiru.
kan makasudin abin da ya sa muke muka shigo nan yau asibitin nan. Wannan shine na biyu na karo. A 2020 mun shigo mun yi celebrating World Orphans Day ɗin. Dalilin celebration ɗin shine rana da aka ware saboda celebration na cewa a nuna ma marayu da cewa ba su ɗaya suke ba, suna da iyaye duk da suke Allah ya ma iyayensu cikawa. Sannan kuma a nuna musu muna tare da su, suna da galihu da kuma waɗanda ba su da galihu, kuma don mu nuna musu muna tare da su shine aka ware wannan rana a duniya saboda a yi bikin. A taƙaice dai yanzu kun gane mu tare da mai girma Her Excellency Hajiya Rahamu Sanata Hassan Nasiha, matan mataimakin gwamnan jihar nan. Muna tare da ita don ita ma ta ƙara nunawa cewa lalle lalle marayu ba su kaɗai ba ne, muna tare da su. To a tare da mu mun zo musu da ɗan kayan sanyi ne, wato sutura ta sanyi da kuma man shayi da sabulu da ɗan canji wanda yake za a ɗan ba da a ƙara ga medication.
Allah saka da alheri. Allah ƙara arziki.
Gode ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma sakatare, kaji jawabin wanda aka assasa wannan ƙungiya. Sun zo abu na gaba shine jawabin Her Excellency Hajiya Rahamu Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha a wannan asibiti ta General Hospital da ke Gusau. Your Excellency.
Her Excellency na bayani, ku saurara mana.
Mun zo dama wannan wuri kamar yadda ita ta yi bayani, shugaban wannan ƙungiya ta yi jawabi ga irin ƙoƙarinsu, kuma mun sani suna yi, kuma mun gani yau har Allah ya nufa an zo tare da mu. Muna musu addu'a, abin da suka yi Allah Ubangiji ya saka musu da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya zama cikin mizanin su.
Amin ya Allah.
Mara lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin. Amin ya Allah.
Da wannan jawabi na Her Excellency za mu nemi sakataren wannan asibiti, Malam Sanusi Muhammad G, ya yi maraba da wannan tawaga ya kuma
Allah saka miki da alheri. Gwamnati da Zamfara. Allah ya tabbatar mana da wagga.
To alhamdulillahi, kamar da yadda aka yi jawabi, mai jawabi na farko, ita wadda ta hassasa wannan ƙungiya bara bara haka na san ta shigo ta ba da tallafi,
Muna tare da Saki jikinka.
kuma alhamdulillah muna godiya da wannan kulawa da take yi da waɗannan asibitotin namu, wanda kuma muna roƙon wa'ansu su gani daga gare ta su yi koyi, domin wannan ba ƙaramin abu ba ne nuna cewa jin kai ga marayu abu ne wanda ga addinance ya kamata a ce kowane mu matsayinmu na musulmai a ce muna wannan taimako, ba ko babu ƙungiya ko ba don siyasa ba.
Saƙonka.
Wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun ɗauka mun mai da shi jini jikinmu, muna taimaka ma yan uwanmu.
Halinta ne, ta saba.
Sannan muna godiya da wannan karamci, kuma muna godiya ga Excellency da ta ba da goyon baya, ta taso ta aje duk abin da take yi ta zo don ganin cewa an taimaka ma waɗannan bayan Allah.
Halinta ne, ta saba. Gida gida kowa ya sani.
Da fatar Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya sa a koma gida lafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da
To da wannan jawabi na shi, Excellency, za a fara.
Ga patient ɗin tana ba da gudunmawa. Allah shi baki lafiya. A ƙarƙashin Zinari Allah saka miki da alheri hajiya. Allah saka da alheri.
Yawwa.
Zinariyan
Na, yau, da saka su kare mana.
Mai girma
In ba wuri.
Jibuti gwamna. Daga Matawalle sai shi.
Sa Aisha, ta ɗan kare.
Inna ta ce wallahi gaba da baya.
An wuce wannan. An wuce wannan.
Ga wata ina ta ita ce wannan ko? Ina
Na ga wuri. Ai wallahi sai haka. Rashida. Masu mataimakin gwamna. Tare da ba'an kisa. Gudunmuwa kuma na
Allah kare wa. Mama ba ki gazawa. A ga kakai kaka ta ga Your Excellency. Ga Your Excellency, ga jikokin. Ga jikanta hajjira. Allah ga shugabanmu nan ne kuma. Allah ya ba ya goboriyo ba.
Masu
Allah kakata ba abun da an karɓa min kakata wallahi. Allah Ubangiji ya nuna min dodo ya handu over da kakana. Kakata kin gama lafiya. Ga yawa ga wanda na sani.
Ta duniya ta kawo ziyara wajen babanta kuma basarakiya ga mai martaba. Ya Allah ta
Amin sallama. Amin.
Sa fahimta tsakaninta da mai gidanta.
Amin.
Ya Allah, ka daidaita mata komi.
Amin.
Duk abubuwan da ke fata gabatarwa ga al'umma, Allah ka bata nasara.
Amin sallama.
Ka bata nasara.
Amin.
Nasara yadda sun ka zo lafiya, Allah ka mai da su lafiya.
Amin.
Wannan hidima kuma Allah ka sa a yi ta lafiya.
Amin sallama.
تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة.
Amin ya rabbal alamin. Gaishe ka sallama.
Tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa wannan bututun magana ga PRO ɗinsu wanda suke tare da shi, saboda shi ya san jama'a kuma shi zai gabatar da su.
Persons, Women and Children, wadda Hajiya Farida Abdulrazak Adamu Tigana ta assasa a shekara ta 2006. Wannan ƙungiya ta duƙufa haikan wajen a taimakawa bayan Allah, musamman mabukata mata da ƙananan yara, musamman ma marayu. Da izinin mai martaba, zan yi amfani da wannan dama in sanar da mai martaba cewa a bana da ake gudanar da wannan rana ta marayu ta duniya shekara ta 2022, wannan tawaga ta Hajiya Farida Abdulrazak Tigana tana tafe da babbar baƙuwa ta musamman gurin gudanar da wannan hidima, wadda ita ce matar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Rahamu Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha. Da izinin mai martaba, zan yi amfani da wannan dama domin hannunta abun magana ga Hajiya Farida Abdulrazak Tigana domin ta gabatar da makasudin shigowar mu a wannan fada taka mai albarka, wanda daga bisani kuma sai a Excellency ta gabatar da nata jawabi.
Girma mai daraja babanmu, mai martaba babanmu, kuma sarkin Katsinan Gusau, mai girma zinariyar Gusau, Hajiya Rahamu Sanata Hassan Muhammad Nasiha, kuma matan mataimakin gwamnan jihar Zamfara, masarautar Gusau da kuma ƙungiyoyi, staff ɗin ƙungiyoyinmu, masu 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, babanmu mai daraja, sarkinmu, babanmu, mun zo nan wajen ne saboda mu samu albarkarka akan wannan ƙungiyar. A duk shekara, kamar yadda sakataren ƙungiyar ya yi bayani, muna bikin wannan shekara ta ranar marayu, wanda muna ɗan samun abin da muka ba da na support don mu nuna ma marayun cewa suna da iyaye, ko da wa'yancan sun gabata, mu kuma muna nan tare da su, kuma muna son su, kuma za su yi walwala kamar yadda masu iyaye ke walwala da su kuma da yara marasa galihu. Duk muna wannan bikin ne duk shekara, muna ziyartar asibitota, muna ɗan ba su, kamar yanzu da aka sanyi ya fara shigowa, muna taimaka musu da kayan sanyi da kuma su man shayi da ɗan abun da ya kamata wanda za mu taimaka musu kaɗan na medication. Mai girma, muna godiya ƙwarai da kulawa da kuma addu'o'inku da albarkar da kuke sa mana, wanda yake shine wannan ƙungiya suka ta ƙara hawa sama, ko in ce shi na sa wannan ƙungiya take ci gaba. A nan duk mutanen da muke tare da su mutanen ƙungiyoyinmu ne, waɗanda wasu duk sun taso daga ma 14 local government. Akwai coordinators ɗinmu su 14, duk suna nan tare da mu, duk sun zo a wannan masarauta tamu ta Gusau don su zo ka sa mana albarka kuma ka yi mana addu'a domin ci gaban wannan ƙungiya. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ziyara da aka zo a wannan fada taka, kamar yadda ta shaida mai martaba, wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda nasarar gudanar da dukkanin wani aiki da jin kai da ya kamata a Gudanar tare da goyon baya da haɗin kai da gudunmuwar mata yau na ranar marayu ta Sesbok Initiative, a Excellency matar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hamo Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Zinariya, domin ta gabatar da jawabinta. Your Excellency.
Babanmu mai martaba mai daraja Sarkin Gusau da ɗan majalisar masarauta da baƙin da muka zo duka tare da su na wannan ƙungiya duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin zinariya.
Mun zo ne don biɗa albarka ga babanmu da kuma addu'o'i na ƙarin zama lahiya ga ƙasanmu baki ɗai. Muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ma mai martaba lahiya.
Amin zinariya Kusau.
Allah ya ƙara mashi lahiya.
Amin zinariya Kusau.
Mashi lahiya.
Gaishe ki zinariya.
Ɗaukaka shi ya ƙara mashi martaba.
Amin.
Mun gode sosai, Allah kuma ya saka mashi da alheri.
Gwamnan jihar Zamfara. Kamun Allah ta magana ga mai martaba, akwai souvenir da wannan Strasbourg Initiative ƙarƙashin jagorancin Hajiya Farida ta shirya domin hannunta ma mai martaba a daidai wannan lokaci, kuma da izinin ta ga dukkanin alamu ta ba da izini ga mataimakinta domin ya hannunta wannan souvenir ga mai martaba. Wani su
Waɗanda suka ci, sakataren ya gabatar da ita zuwa gare ka, ya kamata.
Gama hannu lafiya da alherin Allah.
Wannan ɗan ƙaramar cuta zuwa ga babanmu, kakanmu, malaminmu, kuma uban marayu na jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, ke gabatar da wannan kyauta zuwa gare ka.
Gaishe ka, gaishe ka sakatare, zama daidai, zama da alherin Allah, Zama da alherin Allah dan malam.
Alhamdulillah. Da wannan ne ya mai martaba, ga 'ya'yanka na a gabanka suna neman addu'arka da shawararka. Ya mai martaba, wannan tawaga ga ta nan a gabanka, ya mai martaba.
Haka magana ga alheri malam sa.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allah shi ma tsari dan malam Ashafa.
Mai daraja Excellency, mata mataimakin gwamna da dukkan mukarrabanta maza da mata da suka zo nan, sauran jama'a da suka nan, ina mana sallama irin ta musulunci.
Amin malam Sambo dan malam Ashafa.
Ina matuƙar godiya da wannan ziyara da aka kawo mana domin sanar da mu cewar yau rana ce ta marayu ta Allah shi ƙarfafa wannan ƙungiya.
Amin mai horo abi Allah.
Kuma duk abin da aka yi niyyar yi don Allah, Allah shi karɓa kuma Allah shi
Amin sahibul karamati.
Kuma ina kira gare ku da ku jajirce ku ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Marubuta na cewa idan ka soma aiki na alkhairi, kar ka gudu, kar ka ja da baya. Shine a turance suka ce, "No matter the pressure, don't quit, because quitters don't win and the winners don't quit." Saboda haka yana da kyau ku jajirce, kuma yana da kyau a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Kuma yadda addinin mu ya sha faɗa, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Yana da ƙaunar lahi malam Sambo.
Ku haɗa kai kar a rarrabu. Kada so an so tafiya, shaiɗan ya zo ya fallasa abin, wannan su yi nan, wannan su yi nan, a ta gulmace gulmace, a ta maganganu, abubuwa su zo su lalace. Bature ya ce, "What is worth doing is worth doing well." Saboda haka ina kira gare ku da haɗa kai a jajirce a ci gaba da yi, kuma a ƙaro wasu abubuwa wanda ma suka wuce haka. Kuma in za a ba da tallafin nan, Ga marayu ko wasu marasa hali, a yi ƙoƙari a samu mutane masu amana waɗanda za su kai abin nan inda aka ce a kai. Kada a ba da a yi dabatin a wani wuri da shi, domin Allah na kowa ne, amma ba kowa na Allah. Saboda haka yana da kyau a riƙe amana, a ci gaba da yi. Shi duk abin da Allah ya rubuto ka samu, sai ka same shi. Saboda haka ba sai ka yi wata kissa ba ko almundahana. Muna godiya ƙwarai da kuka zo nan, Allah shi mai da ku lafiya.
Amin sahibul karamati.
Kuma Allah shi ƙara haɗa kai.
Amin mai horo abi Allah.
Kuma Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin mai aikin musulunci.
Kuma Allah shi ba da duk abin da ake so na alkhairi.
Amin bawan Allah.
Da abin da ba na alkhairi ba Allah ya kawo mana da shi.
Amin magadin korau.
Mun gode ƙwarai, wassalamu alaikum.
Numfasawa sannu a lafiya mataimakin addini.
Alhamdulillah, martaba, tare da yaddarka zan sake gayyato Sallama shi rufe muna taro da addu'a.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka ce a roƙe kana so bayan ka masu roƙon ka masu da bayan ka wanda ba su roƙonka. Ya Allah, muna ƙara roƙonka mai martaba, Allah ƙara tsare shi, Allah kare shi, Allah ƙara ɗauka shi.
Amin sallama. Amin.
Wannan masarauta tashi Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin sallama.
Wannan jiha tamu Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin sallama.
Wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ka ba ta zaman lafiya.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ita wannan ɗiya ta mai martaba Farida da ta ƙirƙiro wannan ƙungiya ɗiya ga duru ga basaraken mu na Tudun Wada. Ya Allah, ka mata jagora. Ya Allah, ka mata jagora.
Amin. Amin sallama.
Allah, ka mata jagora. Ya Allah, wannan babbar ɗiya ta mai martaba Zinariyar Gusau da ta jagoranci wannan tahiya, Allah ka sa ta gama lahiya.
Amin. Amin sallama.
Allah ka sa ta gama lahiya.
Amin sallama.
Wannan hidima Allah ka sa a yi ta lafiya a kammala lafiya.
Amin sallama.
Duk waɗanda sun ka amfana, Allah ka ba su ikon amfani da abun da an ka ba su.
Amin sallama.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بسر الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، الحمد لله.
Amin ya rabbil alamin.